Magana. Kuma abin da ake nufi da hadisin manzon Allah dama shine maganganunsa da ayyukansa da abin da aka yi a gabansa ya tabbatar, wanda bai inkarin su ba. Saboda haka yayi aiki ne tare da waɗannan al'amura. Kuma daga lokacin da mutum ya ce zai rushe hadisin manzon Allah, kamar na nufin ya rushe musulunci gaba ɗaya kenan.
Allah sarki.
Domin yanzu da abin da ake shiga musulunci shine kalmar shahada.
Kwarai da gaske.
Kalmar shahada ita ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Ba inda zaka iya kawo ta cikin Alqur'ani sai cikin hadisi. Idan mutum bai da hadisi, bai da kalmar shahada ba. Sallah, an zo an yi bayanin ta ne a dunkule cikin Alqur'ani: wa aqimis salata tarafay an-nahari wa zulfa min al-layl, aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqi al-layl. Amma bayanin adadin rakawoyi azhar da la'asar da magriba da isha'i da asuba ba inda zo cikin Alqur'ani, sai a aikata manzon Allah ya nuna adadin rakawoyin. Ashe kenan idan mutum ya inkarin hadisi, ya rushe adadin rakawoyin, in ya fara sallah sai ya gaji. Zakka an yi bayanin ta a jumlace ne: kuzu min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim. Amma bayanin wani adadin dukiya ake fitar da zakka, wato wannan sai a cikin hadisin manzon Allah. Sannan menene gwargwadon abin da za a cire, percentage ɗin, kaso nawa cikin 100 za a fitar, sai a hadisin manzon Allah. Idan mutum ya watsi da wannan, ya jefar da zakka kenan. Aikin haji, Ubangiji ta ala ya maganan tawafi: thumma liyaqdu tafasahum wa liyufu nuzurahum wa liyatawafu bil bait al atiq. Amma ba ai bayanin so adadin nawa ne zaka zagaye ɗakin Allah ba. Hadisin manzo Allah ne ce a zagaya su bakwai. Amma in ba da hadisi ba ka zagaya so bakwai, to ƙarya kake, daga ina ka samu shi? Ba dai cikin ayar Alkur'ani ba. Da haka kai auren ka ba bambanci tsakanin wanda ya so ɗaya da wanda ya so dubu, tunda Alkur'ani ce wal yatawafu, su kewaya. Kewaye ɗaya sunansa kewaye, miliyan 1 sunansa kewaye, bakwai, 10, tara, dubu sunansa kewaye. Ashe kai baka da limit na adadin sai daga hadisin manzon Allah. In kai inkarin sa, ka jefar. Haka dukkan tafasil na shari'a.
To akwai Malam Muhammad Abdullahi, do Allah kai haƙuri ka riƙe waya, akwai sauran tambayoyin Malam Ado guda biyu, kuma na rubuta su da sauri, kila na yi kuskure. Ya ce waɗanne masu cikin mashabobi, waɗanne mashabobi ko wani mashabi annabi ya yi amfani da shi?
A ƙashin gaskiya babu wata mazhaba da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi aiki da ita, ko Malikiya ko Hanafiya ko Shafi'iya ko ma dukan kowace mazhaba, domin su limaman da ake jingina waɗannan mazhabobi zuwa gare su babu su ma a lokacin manzon Allah.
Kwarai da gaske.
To kaga kenan a tarihin kafar su bayan shuɗewar manzon Allah ne. Dan haka fayyatacciyar magana game da abin da ya shafi mazhabobi, babu inda Allah ya wajabta cikin Alkur'ani ko hadisi cewa dole ne ka bi mazhaba kaza. Ina fata an fahimta. Abinda aka wajabta bi shine Qur'ani, shine hadisin manzon Allah.
To sai tambaya ta ƙarshe, shi ma ina tsammanin ya ce wani hadisi annabi ya amfani da shi?
Maganganun sa shine hadisi din. Kana nufin manzon Allah wani